Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 68. Da sauri Ummi ta kan shi ta durƙusa tana duba shi. Miƙewa ta da sauri za ta fita daga ɗakin, sai ga Amar da Jibril sun shigo da sallama. Da sauri ta kalle su ta ce, "Yauwa, ku kama shi don Allah, ina zuwa." Fita ta daga ɗakin, su kuma suka tallabe shi suka fito da shi. A wani ɗakin aka kwantar da shi. Ummi duk ta rikice, sai wasu lokaci wasu likitocin ne suka duba shi suka saka masa ruwa. Allah mai girma, jijjiga, jijjiga, girgiza, ɗimuwa da zautuwa, babu wanda bai yi ba. Amna dai ta tafi gidanta na gaskiya cikin sa'a. Duk wanda ke ɗakin a lokacin ya shaida ta yi kalmar shahada a matsayin kalmarta ta ƙarshe a duniya. An ci kuka har an gode Allah kamar babu gobe. Wasu suna son su yi dauriya, amma da an kalli yaranta, uwa uba Amira, sai a saka wani sabon kukan. Hamna na zaune kan dakalin da ke fuskantar cikin asibitin su Zaituna suka fito jiki a mace, kowa na ta sharar hawaye. Da mamaki ta taso ta tare su cikin da kusasshiyar murya ta ce, "Anti, kuma ta saka ku kukan ko? Ni ban san me yasa take haka ba, amma yanzu ya jikin nata?" Kallon juna suka yi, sai Hajiya da ta ce, "Jikin Amna yayi sauƙi, Hamna." Murmushi ta yi ta ce, "Ta ji sauƙi kenan, Hajiya." Sake kallon juna suka yi, suka mata shiru, kallon kowanne take yi da alamar tambaya ta ce, "Lafiya? Wani abu ne ya faru?" Zainab ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Hamna, ciwon Amna dai ya ƙare daga yau." Kallonta take kamar irin bata gane komai abin da take faɗa, su ma duk ido suka tsura mata su ga me zai faru. Kusan minti ɗaya ta yi a haka kafin ta fara jinjina kanta. Lokacin da ta motsa sassan jikinta ne kaɗai ta fahimci wasu sabbin hawaye masu zafi da ke gangaro mata. Nuna kanta ta da yatsa kamar mai koyon magana ta ce, "Amna yar uwata, me ya same ta?" Hajiya ce ta dafa ta cikin ban baki ta ce, "Sai haƙuri Hamna, haka Allah ya so, addu'a zaki mata, kin ji ko?" Wani ƙarfi ne ta ji ya zo mata, ta yunƙura ɗakin da gudu, ta tunkari ɗakin da gudu, babu wanda ya yunƙurin binta a guje sai kwala mata kira da suka shiga yi. A lokacin Amar da Jibril sun fito, sai cikin ma'aikatan asibitin da ke bin su a baya za su tafi da gawar. Yanda suka ji suna kwala mata kira, gashi sun yi karo da ita a ƙofar shiga, yasa Jibril ƙarfin halin riko hannunta da ƙarfin bala'i. Ta sa ɗaya hannun ta ture shi baya har ya yi tagal-tagal, sai kuma ya tsaya cak ta cikin ta tsaya cak. Cikin ankarewa da mazakunta Amar ya riko ta gabaki ɗaya, don in ba haka yi ba za ta zille masa. Ƙoƙarin kubcewa ta shiga yi da wani mugun kuka da iya ƙarfinta, sai da ya rintse idanun shi gam da haɗe yawo, ya yi salati ga Annabi, sannan ya yi ƙunar baƙin waken ɗora kanta a ƙirjin shi, amma jikinta bai haɗu da nashi ba. Kwanya suka basu suka je wucewa da gawar. Kukan kura ta riƙe gadon tana shirin buɗe zanin rumfar da ke jikinta. Wannan karan kam ƙarfi ya sa mata yana son ɓamɓare hannunta daga jikin gadon. Zubewa ta zaune ta riƙe gadon gam tana kuka tana faɗin, "Wallahi bata mutu ba, bata mutu ba, ‘yar uwata, ku sake duba ta. Sake duba ta da kyau. Amna, ki tashi don Allah, kar su rufe ki, kin ji ko?" Lokacin da su Hajiya suka shigo, su ma suka fara riƙe ta. Da tsiya aka raba ta da gadon, aka tura shi aka fita. Daga zaunan nan ta bi gadon da kallo tana zuwa kugunta har ta fuskanci ƙofar fitar. Kuka take sosai, sai Amar da ya sulale ya bar wurin yana mai tausaya mata. Take ya ji wasu kwalla idan shi shima da ya tuna idan fa shine yau aka ce ya rasa nashi rabin jikin Amar. Duk ƙoƙarinsu na son su lailaye ta zuwa mota su tafi gida sun kasa. Sun yi juyin duniya ta ƙi bin su, ta ƙi ba su haɗin kai. Gashi su dai babu mai iya ɗaukar ta. Mai iya mutum ɗaya ne, kuma shi ma bai san a inda yake ba yanzu. Hatta lieutenant da ya zo cikin mutuwar jiki bai iya cewa komai ba. Kallon su kawai yake suna janta zuwa. Labaran ne kaɗai ya kwakwafe ta.
Ya lallaɓa ta ta tashi suka tafi gida. Hamna kowa ya fi tausayinta, ta yi kuka kamar ita ma za ta mutu. Muryarta ta dusashe, idanunta da fuskarta sun kumbura suntum. Ta ƙi ci ta ƙi sha sai kuka kawai. Tana uwar ɗakin Amna zaune rungume da Amira, wacce yanzu ita kaɗai take yarda da ita. Hadiza da Ummi an rasa inda ina uwar Amna a cikinsu. Dukkansu sun yi juriya wajen takaita mata kukan. Tunda aka kwantar da shi bai sake sanin me ke faruwa ba, sai da ya kwana ya hantse tunda ya buɗe ido. Ya kafe wuri ɗaya yana kallo. Tashi ya zaune ya sauko da kafafun shi, kan shi na kallon ƙasa yana tariyar abin da ya faru. A hankali ya ji siraran hawaye na fita a idanun shi, cikin zuciyarsa yake faɗin, ta tafi da gaske, ta tafi, ya zan me ya sanya za ta tafi a wannan lokacin? Ƙofar da ya ji an buɗe ya sa shi ɗago kai, amma bai kalli mai shigowan ba har sai da suka ƙaraso suka tsaya kan shi suna kallon shi. A hankali Junaid ya ce, Ammar, ya cikin naka? Cikin girgiza kai ya ce, ni ma ban sani ba. Ammar ne ya zauna kan gadon yana kallon shi ya ce, ɗan uwa, ka yi haƙuri kaji dama duk katse shi yayi da cewa, ina take? Shiru suka yi na daƙiƙu kafin Jibril ya ce, gidanta na gaskiya. Limshe ido ya muguwar yunwar da yake ji ce ta haɗu da wani zafin zuciya da ya ji ya taso mishi. Dafa ƙirji yayi da ɗaya hannun ƙu yana matsar cikinsa ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, me yasa ba ku bari na mata kallon ƙarshe ba? Ina son ganin kyakkyawar fuskarta. Dafa kafaɗin shi Amar ya ce, ka yi haƙuri Ammar, ka mata addu'a shine soyayyar da zaka nuna mata. Jinjina kai ya shiga yi kamar ƙadangaren yana faɗin, to to to, na ji, zan mata. Buɗe ido ya zura a kafafun shi ya zauna daga kan gadon. Jiri ne ya ɗebe shi ya yi gefen da Junaid ke tsaye kamar zai faɗa masa. Da sauri ya riƙe shi ya ce, sannu Ammar, jiri ke damun ka, ka kwanta ka huta mana. Amar ne ya kalle shi ya ce, ina gafa kamar har da yunwa, mu kai shi gida sai a samar masa wani abu ya ci. Zamewa ya daga riƙon da Junaid ya masa, ya nufi ƙofar, layi yake yi tare da neman faɗuwa. A wurin Amar ya yi saurin riƙe shi ta baya, sai da ya gyara shi da kyau ya matse shi a hannun shi suka fita a ɗakin. Gashi dai a zaune yana kallon mutane, amma tunanin shi da hankalin shi na wani wurin daban. Rayuwa bata da tabbas, ya gamsu ya rasa wani ɓangare na jikin shi. Ta tafi ta barsa da yaran da kullum ya kalle su zai tuna da ita. Ta zauna da shi cikin aminci, ta yi zama da shi zaman da ya zama a tarihi a cikin rayuwarsa. Ta mishi alkhairin da shi dai bai ga abin da zai iya saka mata da shi ba. Addu'a. Addu'a ita ce kawai abu mai mahimmanci da ya rage tsakanin shi da ita. Tun yana zaune a wajen makokin har zazzaɓi ya ci galaba kan shi, ya kai kan shi ɗakin maganin shi. Ya burmama kan shi allura, a nan ya kwanta kan gadon da ke ɗakin yana tuna ranar da Hajiya ta yanke hukuncin auren su. Ranar tasu da irin zamantakewar su, har ranar da ta yi naƙuda kan gadon nan da yake kwance a yanzu. Limshe ido ya yi, hawaye suka shiga sintiri kan fuskarsa ba tare da ya buɗe ido ba ya hasko ranar da ya ce mata, duniya ta, yanzu idan na ce zan ƙara aure, dan Allah ya zaki? Dariya ta yi masa ta ce, ya zan yi kuwa da ya wuce na taya ka kwato zuciyar koma wace ce har kai nasara? Haɗe fuska ya ce, kenan ba za ki kishi na ba? Sajen shi ta shafa ta ce, zan yi mana, amma ba irin wanda kake tunanin zan yi ba. Hannu ya ɗaga kamar zai mare ta yana faɗin, da Allah can malama, ni da nake so ki yi tashin hankali ki hana ni ko da shan iska. Da sauri ta cakume shi ta kankame jikin shi tana faɗin, yi haƙuri yaya Ammar, kar ka dake ni don Allah, zan yi kishin ka wallahi. Dariya ya mata ya rungume ta sosai a jikin cikin muryar shagwaba ta ce, ya Ammar, zani kishin ka sosai, amma ba zan yarda na tayar maka da hankali ba saboda kishi. Ni dai kawai so nake kai mini alƙawarin ko da ka sake aure ba za ka wulaƙanta ni ba. Cikin laushin murya ya ce, me yasa kike tunanin zan wulaƙanta ki, Amna? Saboda ba ni ce zaɓin ka ba, kawai Hajiya ce ta haɗa mu. Rungume ta ya sake ya ce, karki damu duniya ta, ina son ki har zuciyata, ba zan wulaƙanta ki ba. Bude ido ya tashi zaune, duk ƙoƙarin shi na son tare kanshi sai da ya kasa, ya fashe da kuka. Wallahi a lokacin da za a bashi zaɓin rayuwa ko mutuwa, da ya bi ta shi ma su rayu a can. Ban san ta yaya zai yi rayuwa ba ne yanzu babu ita. Ita ke saukar da shi ƙasa idan ya yi sama da ƙarfin tsiya. An kai an kawo lokacin da Amna Ko fita zai yi waje sai ta gargaɗe shi ya kiyaye abin da zai sa ran shi ya ɓaci. Baiwar Allah nan ta zaɓi ya dake ta ko da zai ji mata ciwo akan ya fita ran shi a ɓacen ya ja rigima. Duk da ta kare shi, ta kare mutuncin shi, to yanzu wa zai mishi wannan gatan? Wa zai bashi wannan kulawar ya rasa kenan har abada? Allah ya ji kan duka mamatanmu ya gafarta musu. Allah ka kai rahama kabarin iyayenmu mata har da ma mazan. Mutuwa irin ta Amna, Allah ka ba su ladar shahada. Allah ka kyautata namu ƙarshen idan ajalinmu ya zo. A gurguje, sanyi sosai kamar agogon da batirinsa ya ƙare, haka al'amarin ya zama a wajen Ammar da Hamna. Shiru da zuba ido shi ya fi yawa a cikin rayuwarsu ta yanzu. Idan Hamna har sun yi fari fat, idanun Hamna har sun yi fari fat tsabar yawan kuka da rashin saka kwalli. In dai har yaran za su kewaye ta, sai ta zubar da hawaye, ta kuma aika mata da addu'a. Kular da take basu kamar daga cikinta suka fito. A dalilin su ta aje zuwa salon, ta ce ba ta da abin da ya kai su bare ya daidaita da su. Idan ta tashi tun asuba ta yi sallah, haka za ta yi musu wanka, ta shirya su cikin ma kayan makarantarsu, da kanta take kai su har motarta, kuma ta je ta ɗauko su, ta kai su makarantar, ta ɗauko su a motarta. Abinda suke so suke ci shi za ta girka musu da kanta, idan na siyowa ne ta siyo musu da kuɗinta. A taƙaice dai ta zama uwar yaran wacce ta haife su. Ahmad dama tanti Hadiza aka yanke shawara aka bar wa ta tafi da shi, amma duk sati 2 sai Hamna ta tafi da yaran sun gano shi. Wani lokacin har kwana suke yi a can kafin su dawo. Girmanta ya ƙaru a idon shi da kuma soyayyarta, yadda take ɗawainiya da duka yaran yana burge shi sosai. Ko shirin bata da lokacin shi kamar su, hankalin shi kwance yake akan yaran. Ko kuɗin makarantar su shi dai bata tambaye shi ba, sai in an yi katarin ya ga takardar a aljihun rigar Amir, sannan ya je ya kai da kanshi. Sai dare idan ya dawo suke zuwa inda yake su sha hirarsu shi da su, su mishi kwaramniya, inda kowane giftawa nasu yana tuna mahaifiyarsu ne. Haƙurinta akan yaran ya wuce misali. Duk yanda yaro zai yi ƙololuwar rashin ji, bakinta da shi sai dai ta ce wallahi zane ka zan yi, kuma ba za ta zane shin ɗin ba. Allah sarki, yau gashi ta bar su, za su tashi da maraicin uwa. Shi a ganin shi ma har da uban, don uwar ita ce tasa ya zama uban, har uwar ita ce ta sa uban ya zama uban ma kamili da zai iya amsa sunan uban a gaban kowaye. To yau ba ta nan sai su kaɗai. Sadda rayuwar ke tafiya a haka, a lokacin kuma Hajiya da Ummi da Usaina suka zaunar da Abba, suka sanar da shi fa Shuraim ɗan Amar ne. Tun da yake a rayuwa bai taɓa jin an ci mutuncin shi, an muzanta shi, an wulaƙanta shi irin na yau ba. Wannan ya fi ƙarfin ƙarya har da yaudara da cin amana. Ta ruguza zumuncin da ke tsakanin shi da ɗan uwan shi. Renin wayan da raina hammatar ma ya yi yawa. Haka a wannan rana ya ci faɗa, ya gode Allah, ya yi kamar zai dake ta, abinda bai taɓa yi ba. A ƙarshe kuma ya juya mata baya, inda ya ce Amar bai da laifi sai ita. Kwana tashi yau kimanin wata 6 kenan da rasuwar Amna, inda kowa ya rarrafe ya yi haƙuri ya bar wa Allah. Yara sun tafi school, sun dawo ba a yi suna ɗaki tare da Hamna tana canza musu kaya cikin farin ciki. Amira ta ce, "Ummi." "Na'am 'yar Ummi." Hamna ta amsa da shi cike da yarinta ta ce, "Yau tun da ban ba mu school, za ki kai mu wajen abban mu?" Da mamaki ta kalli fuskar ta ce, "Abban ku kuma? To ba yana gidan ba? Kuma jiya ba kun je wajensa ba da daddare?" Turo baki ta yi, "A Abba ne ya ce idan ba mu school zai tafi da mu yawo." Shafa kanta ta ce, "To yanzu ai yana wajen aiki ko baby?" Makale kafaɗa ta ce, "To mu dai ki kai mu wajen shi ko ki kira shi ya zo ya ɗauke mu." Kallon fuskar yarinyar ta yi sosai, dan matse bakinta ta yi a hankali saboda tunawa da ta yi da mahaifiyarta. Sauke numfashi ta yi, ta mata murmushi ta ce, "Shikenan baby Amira. Ai a gama saka kayan sai mu tafi ko?" Cikin jin daɗi ta yi dariya ita ma, murmushi ta sake mata ta ƙarasa shirya ta. Su Amir ma ƙarasa shiryawa ta yi cikin shiga mai kyau. A tare suka fita, ta nemi izinin Hajiya sannan suka fita. Tana shiga mota wayar ta da ke hannun Amir yana game ta shiga ruri.
Miƙo mata yayi ta karɓa, ta ga Hadiza ce. Tana ɗauka suka gaisa, ta ce mata, "Kina gida ne?" "Eh mama, lafiya?" Daga ɓangaren ta ta ce, "Lafiya lau, dama ina hanyar zuwa ne. Zan kawo wasu Hajiya Ahmad su gan shi. Kullum sai sun kira ni sun tambaye shi." Cikin farin ciki ta ce, "A Ummi, Ahmad yanzu za ku zo ne? Ni ma ina son ganin shi wallahi." Wacce tasowa kuma Hamna? Yanzu haka fa ina cikin adaidaita har mun shigo layin gidan. Fitowa ta daga motar tana faɗin, "La mama, kin ga kuwa da fita za mu yi, ku ƙara soto." Ƙofar gidan ta fita inda yaran suka bi ta da adaidaita ta ajiye ta, yaran suka yi ca a kanta. Tana kawo musu kayan motsa baki, shi yasa ta gama siye zukatansu, yaro kenan. Hamna karɓa Ahmad ta yi tana ta sumbatar yaron tana kallon shi. Masha Allah, ya mulmuje sosai, fuskar shi ta fito sak ta mahaifin shi. An shirya shi cikin riga da jeans na yara masu kyau, ga takalmi gwanin sha'awa. Kallon mama ta yi ta marerece ta ce, "Mama, yanzu haka wajen abban su ne suka matsa na kai su. Don Allah ki bar mu mu tafi da shi. Na san zai ji daɗi idan ya gan shi shi ma." Zaro ido ta ce, "Hamna, kina lafiya? Daga zuwan mu ko ciki ban shiga da shi ba, ki ce za ki tafi da shi." Cikin muryar rarrashi ta ce, "Mama, wallahi ba jimawa zan yi ba. Ina kai su zan da juyo na dawo. Zai fita da su ne, kin ga idan ya ga Ahmad ni sai na dawo tare da shi. Don Allah mama." Cike da gamsuwa ta kalle ta cikin kashedi ta ce, "To Hamna, kamar yadda kika ce, don Allah kar ki jima. Na san zan sha ƙorafi wajen Hajiya da Sa'adatu, amma zan yi yaƙi in dai akan wannan ɗan gudaliyar ne." Da farin ciki ta ce, "Wallahi ba ma zan jima ba, mun gode mama." Tare suka shigo, ita da shigo ita ta shiga mota tare da yaran. Zaunar da shi ta kan kujerar gaba tare da Amira, ta manna musu ɗamarar jikin kujerar, sannan suka bar gidan. Ya gama ganin majinyatan shi yana zaune da wasu takardu yana dubawa aka kwankwasa ƙofar. Yaran ba su jira izini ba, Abba ya tura duk suka shiga. Sai da suka gama shiga ya taso da farin cikin ganin yaran, ya duka duk suka rungume shi cikin murna ya ce, "Wa ya kawo ku ne?" Kafin su bashi amsa ta tuta zuro kafarta ɗauke da Ahmad. Cikin sassanyen murya ta ce, "Assalamu alaika." Dago kai ya sauke tamfatsa tamfatsan idon shi a kanta. Tsayar da su yayi, ko su suka tsaya da kansu sani sai Allah, amma ta mugun tafiya da shi da imanin shi baki ɗaya. Miƙewa ya a hankali ba tare da ya ɗauke idon ba, sai da ya gyara murya sannan ya ce, "Ke ma haka." Shine abin da ya faɗa yana kare mata kallo. Da sauri ya tako ya zo ya karɓi Ahmad a hannunta, rungume shi yayi a jikin shi yana satar kallonta. Da ɗan mamaki ya ce, "Mama ta zo kenan, amma ya bata sanar da ni ba? Kuma daga ina kuke?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Daga gida, sun ce na kawo su ne, ka ce musu za ku fita." Girgiza kai ya ce, "Halan." Girgiza kai ya ce, "Halan Amna ce, Halan Amna ce." Sake ta ta yi ko da ta ji ya ambaci sunan. Ita ma ta rasa dalilin da ya sa shi sanya ma yarinyar sunanta. Ba ta ce komai ba sai shi ya ce, "Ita ce, ba ta da mantuwa ko kaɗan." Ita dai idanta na kan yaran da ke ta ƙiriniyarsu, shi ma damar sake kallon ta ya samu yi. Ta yi kyau sosai cikin doguwar riga atamfa mai kalar maroon da ratsin orange da baƙi. Mayafin ɗan babba ne, ta rufe duka kafaɗinta da shi. Babu jaka ko waya a hannunta, kamar yadda babu foda bare kwalli a idonta. Kallon idonta ya ce, "Zauna ko?" Ba tare da ta kai shi ba ta ce ba ta kalle shi ba ta ce, "Zan koma gida ne yanzu, mama na jira na." "Yau za su koma ne?" "Eh," ta faɗa kanta a ƙasa. Daga giraye ya ce, "To ki jira ni kaɗan sai mu tafi tare, ni ma yanzu gidan zan tafi." Da sauri ta ce, "A'a mama, ta yarda na taho da Ahmad ne saboda na ce ba zan jima ba. Ko ciki bata shiga ba da shi ba na karɓo shi fa. Me yasa?" Ya faɗa yana kafe ta da ido. Sai lokacin ne kawai ta ɗan ɗaga idonta ta kalle shi. Ya ɗan yi rama sai ya geman shi da ya ƙara cika fuskar shi, ya ƙara cika fuskar shi. Saurin kawar da idanunta ta yi saboda kwarjinin shi ta ce, "Na ɗauka kana son ganin shi ne." Murmushi yana kallon labbanta masu duhu. Mamakin yadda ta canza yake, sai wani sinne kai take, ba ta so su haɗa ido da shi. Juyawa ya zauna kan kujerar shi, yaran duk suka zagaye shi, kowa da abin da yake taɓawa. Kallonta ya ce, "Na gode fa." Wutsil wutsil ta yi da ido kamar mai son tuna abin da ya faru yanzu har yake mata godiya. Cikin natsuwa ta ɗaga duka idanunta ta sauke kallon shi ta ce, "Godiya akan me?"
Kallon ta ya ce, akan kulawar da kike da yaran nan. Cikin sun koyar da kai ta ce, dan na kula da yarana har ina da buƙatar a gode mini ne? Cike da jin daɗi ya ce, yaba kyauta ai tukuici mana. Dan taɓa baki tai kawai, ko kallon shi ba ta yi ba. Murmushi ya mayar da hankalin shi kan yaran, garin sun fara hira sai zai manta da ita a tsaye. Ya sa ta ɗan yi gyaran murya a hankali, ya juya ya kalle ta da alamar tambaya kamar mara gaskiya. Ta kalle shi ta ce, Ahmad, za mu koma gida ne. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu lafiya.